Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Allon Sihiri, littafi na uku na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ne Sharifu Usman zan karanto muku, nake karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da waɗannan aljannu na haske ke ta saran jikin Yarima Lubainu, jini na tsartuwa da feshi, shi kuma Boka Darbusa na ta faman rusa dariyar mugunta da farin ciki. Sai gaba ɗayansu su ukun suka zube ƙasa saboda jira sakamakon jinin da ke zuba a jikinsu, har mugayen fadawan na Boka Darbusa sun yunƙura za su ƙarasa kashe su su yi musu kisan gilla. Sai ga wani babban hadimi na Boka Darbusa ya shigo cikin fadar a firgice kuma a guje, har yana tuntuɓe kuma yana mai ƙwallawa Boka Darbusa kira. Al'amarin da ya janyo hankalin Boka Darbusa kenan da mugayen fadawan nan nasa suka juya zuwa kan hadimin suka ƙura masa idanu. Da isowar hadimin sai ya zube ƙasa a gaban Boka Darbusa yana haki kamar ransa zai fita. Sai da numfashinsa ya ɗan dawo daidai sannan ya iya buɗar baki ya ce, "Ya shugabana, ga wani takadarin mahayi can ya dirfafo wannan gida naka bisa wani baƙin doki kuma sanye da fararen tufafi. Ya rufe jikinsa da fuskarsa gaba ɗaya kuma yana rataye da wata zabgegiyar takobi a bayansa." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Boka Darbusa, saboda a iya zamansa a cikin wannan daji babu wani mahaluki, walau mutum ko aljan, da ya taɓa dirfafo hanyar wannan gida nasa da tsawon kwanaki 3 kafin isowarsa ba tare da ya sani ba, ko ma ya san ko wane ne da kuma dalilin zuwansa, sai a wannan karan. Cikin alamun tsananin fushi da kaɗuwa, Boka Darbusa ya dubi waɗannan fadawan nasa, wato aljanu na haske, ya ce, "Ku biyo ni a baya mu je mu hallaka wannan shaiɗanin bil'adama da ya tunkaro mu, domin ko wane ne shi na san cewa maƙiyinmu ne." Ko da gama faɗin haka sai Boka Darbusa ya zare takobinsa, take waɗansu baƙaƙen dawakan tsafi na haske suka bayyana a gabansa. Kawai sai shi da mugayen fadawan nan nasa suka haye dawakan. Cikin gaggawa wannan babban hadimin ya dubi Boka Darbusa ya ce, "Ya shugabana, yanzu ya za mu yi da waɗannan abokan gaba namu su uku?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Darbusa ya dubi su Jarumi Lubainu waɗanda ke kwance cikin jini kuma rai a hannun Allah, ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Ai wannan gawa ce kawai ta kirami. Nan da ƙanƙanin lokaci duk za su zama gawa, tunda babu wanda zai kawo musu ɗauki a cikin halin da suke ciki sakamakon wannan jini da ke zuba a jikinsu, babu wanda zai tsira da rayuwarsa a cikinsu." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Darbusa da waɗannan mugayen aljannu nasa da suka sa dawakan da suke kai duk suka ɓace ɓat daga cikin fadar. Ɓacewarsu ke da wuya sai wannan babban hadimi na Boka Darbusa ya dubi Sarauniya Sawwara ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Yanzu ko in ban da wauta irin taku, wanne tsautsayi ne zai sa ku yi gangancin zuwa nan gidan domin ku ɗauki allon sihirin shugabana? Tabbas biyu babu za ku yi, yanzu babu biyan buƙata kuma babu rayuwarku." Ko da jin wannan batu sai Sarauniya Sawwara ta dubi hadimin cikin ƙarfin hali ta ce, "Ina farin ciki zan mutu a matsayin jarumar ta sami nasarar shigowa hannun cikin fadar shugabanka kuma na yi yaƙi da dakarunsa, amma ina da wata alfarma guda ɗaya da nake son kai min ita bayan mutuwata. Ka taimaka ka matso kusa na raɗa maka wannan alfarma saboda ba na son kowa ya ji." Ko da Sarauniya Sawwara ta zo nan a zancenta, sai hadimin ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu. Sannan ya matso kusa da Sarauniya Sawwara ya tsugunna a daidai fuskanta domin ta yi masa raɗa a kunnensa. Sarauniya Sawwara ta yunƙura kamar za ta gaya masa magana a kunnen nasa, sai ta shammace shi cikin baƙin zafin nama, ta zaro sharɓeɓiyar wuƙa a ƙugunsa ta caka masa ita a ƙahon zuciya. Nan take hadimin ya kurma uban ihu a lokacin da jini ya feshi ta cikin ƙirjinsa ya sulale ƙasa matacce. Ko da ganin abin da ya faru sai ragowar dakarun da ke cikin fadar suka rugo da gudu zuwa kan Sarauniya Sawwara. Kawai sai gani aka yi ta miƙe zumbur Ta yagi rigar jikinta, ta ɗaure babbar raunin da ke kan cinyarta, sannan ta daka tsalle can gefe ɗaya zuwa inda takobin da take, ta sure ta, ta sake daka tsalle sama, ta dira tsakiyar dakarun, ta hausu da sara da suka. Nan da nan kuwa ta rinƙa gargadar tana zubar da su ƙasa matattu. Ko da Sarki Darmanu da Yarima Lubainu suka ga irin jaruntakar da Sarauniya Sawwara take yi, sai su ma suka yunƙura cikin tsananin juriya, suka kama ɗaure raunukan jikinsu, suka miƙe tsaye suka kai wa Sarauniya Sawwara ɗauki. Aka sake rugunsumewa da sabon masifaffen yaƙi. A can wajen gidan Boka Darbusa kuwa, lokacin da wannan baƙon jarumi ya dirhafo ƙofar gidan, sai ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak sakamakon ganin Boka Darbusa da muƙarrabansa. Nan da nan aka tsaya ana kallon kallo tsakanin Boka Darbusa da baƙon jarumi. Daga can sai Boka Darbusa ya buɗi baki ya ce, "Ya kai baƙon jarumi, wane ne kai, kuma menene ya kawo ka wannan daji? Har ka dirhafo wannan gida nawa?" Ko da jin wannan tambaya, sai baƙon jarumin ya yi shiru bai ce komai ba, kawai sai ya sauko daga kan dokinsa, ya zare takobinsa daga cikin kufe. Ko da ganin haka sai dakarun Boka Darbusa ma suka zare nasu takubban, saboda a zatonsu yaƙarsu zai yi. Kawai sai suka ga ya kama zane a kan ƙasa da tsinin takobinsa ya rubuta kalmar shahada gami da bayanin cewa ya zo ne ya yaɗa addinin Musulunci a wannan nahiya. Ko da ganin hakan sai Boka Darbusa ya fusata ainin, ya daka wa baƙon jarumin tsawa ya ce, "Kai kurma ne da ba za ka buɗi baki kai magana ba, kuma mummunan fuska gare ka da hadda kake ɓoye ta?" Ko da jin wannan tambaya sai baƙon jarumin ya tafa hannunsa sau uku. Faruwan hakan ke da wuya sai ga wani ɗan guntun mutum ya fito daga cikin daji da gudun tsiya tamkar tashi sama yake yi. Ƙarfin gudun nasa ya cika abin al'ajabi. Da zuwan wannan ɗan wada gaban baƙon jarumi sai ya risina ya gaisuwa ya ce, "Me kake buƙata?" Take baƙon jarumi ya yi masa magana cikin yaren kurame, wato da hannu ya yi masa magana. Nan take ɗan wadan ya fahimta, sannan ya juya ga Boka Darbusa ya ce, "Ni sunana da Ziyan, kuma na kasance bawa ga wannan baƙon jarumi da ke gabanku. Ku sani cewa mai gidana ba kurma ba ne, kuma yana ɓoye muryarsa da fuskarsa ne saboda wani sirri da ba lallai ba ne ku san shi. Amma dai kamar yadda ya yi muku bayani, mu baƙi ne daga wata nahiya daban, kuma mun zo ne domin mu gabatar muku da addininmu wanda ake kira da addinin Musulunci, kuma shi ne addinin gaskiya. Addinin da kuke kansa na bautar gumaka gami da aljannu da tsafi duk shirka ne kuma ɓata ne mabayyani." Kuma ɗan wada ya zo nan a zancensa, sai Boka Darbusa ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya dube cikin alamun tsananin fushi ya ce, "Tabbas kai da mai gidan naka kun cika wawaye kuma marasa hankali da kuke tunani cewa za ku zo mana da sabon addini ko mu karɓe shi, alhalin mun saba da addininmu tun iyaye da kakanni. Tabbas kun kawo kanku gidan mutuwa, kuma ba ma ku ba, hatta ire-iren ku ma sai sun yi nadamar zuwa wannan nahiya tamu. Kuma yanzun nan zan sa a yi muku kisan wulaƙanci irin wanda ko a tarihi ba a taɓa yin kamarsa ba a ko'ina a cikin wannan duniya. Ko da gama faɗin hakan sai Boka Darbusa ya dubi waɗannan aljannun haske ke kewaye da shi ya yi musu wata inkiya. Nan take su duka suka sakarwa dawakansu linzami suka zabure su da gudu zuwa kan Daziyan da mai gidansa baƙon jarumi. Ko da Daziyan ya hango su sun yiwo kansu sai ya daka tsalle sama ya ɗane kan wani bishiya mai tsawon gaske yana mai motsa bakinsa alamar cewa yana karanta wata addu'a ne ta neman tsari. Shi kuwa mai gidan nasa baƙon jarumi sai ya daka tsalle sama ya haye kan dokin nasa tamkar ɗaukarsa kai aka ajiye shi akan dokin. Sannan ya ɗaga takobinsa sama yana mai ƙwalla kabbara ya tunkari aljannun nan. Ai kuwa tun kafin ma su haɗu aljannun haske da dawakan nasu suka firgice suka razana ainin saboda tasirin wannan kabbara da baƙon jarumin ya yi. Ai kuwa suna haɗuwa aka rugunsume da azababben yaƙi mai tsananin tayar da hankali. Sai gashi baƙon jarumin yana tsarge waɗannan aljannun haske da dawakan nasu suna zubewa ƙasa matattu suna kamawa da wuta su ƙone ƙurmus, sai dai kaga iska na ɗiban tokarsu. Ko da Boka Darbusa ya ga baƙon jarumin irin mummunan ɓarnar da yake yi masa sai ya fusata ainun kuma ya sha jinin jikinsa. Ya tabbatar da cewa lallai wannan baƙon jarumi ba kanwan lasa ba ne, tsafi ba zai yi tasiri a kansa ba. Amma da yake Boka Darbusa ya yarda da kansa akan jarumtakarsa da ƙarfin dantse, sai kawai shi ma ya zare takobinsa kuma ya sauko daga kan tsafaffen dokin nasa Take dokin ya ɓace ɓat, shi kuma sai ya falfala da gudu zuwa kan baƙon jarumin. Ko da ya rage bai fi shaura taku 10 ba tsakaninsu, sai Boka Darbusa ya daka tsalle sama tamkar an cilla shi daga cikin baka, ya kai wa baƙon jarumin mummunan sara a wuya da nufin ya cizge masa kai. Cikin tsananin baƙin zafin nama baƙon jarumin ya ɗaga tasa takobin ya kare saran, amma saboda ƙarfin saran sai da ya kusan tuje rawanin baƙon jarumin. Ko da ganin haka sai baƙon jarumin ya fusata ainun, kawai sai shi ma ya daka tsalle ta baya a kan doki, ya yi wata irin alkafira ta ban al'ajabi, hatta wannan ɗan wada nasa wato da ziyan da ya ɓuya a can saman bishiya bai san sa'ad da ya masa tafi ba saboda ganin irin wannan gagarumar bajinta da ya yi. Baƙon jarumi ba sama shi ma ya mai da martani ba sauƙi, shi ma sai ya mai da wa Boka Darbusa martani a kan saran da ya kawo masa ɗazu. Sai gashi shi nasa saran ma ya fi na Boka Darbusa nauyi da ƙarfi, don har sai da Boka Darbusa ya durƙushe bisa gwiwarsa, kuma sai da kaifin takobin ta farka rigar Boka Darbusa. Al'amarin da ya sa Boka Darbusa ya wuf ya miƙe tsaye kenan, yana mai gyara tsayuwa yana mamaki, saboda tun da yake gumurzu da manyan mazaje bai taɓa haɗuwa da mai ƙarfin damtse da iya yaƙi kamar wannan baƙon jarumi ba. Sai dai wani abu ya jefa shi cikin waswasi, ba komai ba ne ya jefa cikin waswasi ba face duk sa'ad da ya dubi wannan baƙon jarumi sai ya ga surar jikinsa tana kama da ta mata. Amma kuma idan ya yi la'akari da irin zafin namansa da kuma ƙarfin damtsansa sai ya ga cewa babu yadda za a iya kasance ‘ya mace. Nan take Boka Darbusa ya ayyana a ransa cewa duk yadda zai yi sai ya ga fuskar wannan baƙon jarumi, ko da ko ba zai sami nasarar hallaka shi ba. Bayan an yi kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu tsakanin Boka Darbusa da baƙon jarumin, sai suka kuma rugowa da gudu a lokaci guda zuwa kan juna, suna haɗuwa kuwa suka rugunsume da azababben yaƙi na gaban kwatance. Ya zama cewa suna kai wa junan sara da suka cikin zafin nama, juriya da jaruntaka, sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna wannan baƙin artabu ba tare da ɗayansu ya samu nasara ba. Ko da baƙon jarumin ya ga Boka Darbusa na neman ɓata masa lokaci, sai ya sauya salon faɗa, ya haɗa da kai naushi da bugu ta ko'ina, kuma yana tsalle-tsalle da kwance-kwance. Ai kuwa nan da nan ya rikirkita Boka Darbusa har ya samu nasarar gabza masa mugayen naushi guda uku a fuska. Take hancin Boka Darbusa da bakinsa suka kama yoyon jini, kuma idanunsa suka kumbura suka yi sintum. Haka suka ci gaba da kwafsa wannan masifaffen yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankali a tsakaninsu. Tun Boka Darbusa yana iya kare naushi da bugun da baƙon jarumin ke kawo masa har ya gaza, balle ya samu damar mayar da martani. Ana cikin haka ne baƙon jarumin ya shammaci Boka Darbusa, ya daka tsalle ya doki fuskarsa da ƙafa. Saboda ƙarfin dukan sai da Boka Darbusa ya katantanwa sau uku a tsaye, kuma take haƙorinsa guda na sama ya yi fitar ɓulgu daga cikin bakinsa tare da wani gudan jini. Saboda tsananin zafi da zogin da ya ji, sai da ya ga taurarin wuya a cikin idanunsa. A lokacin da ya kife ƙasa kuma ya ji kansa ya ƙara girma yana neman rinjayen gaggan jikinsa. Ko da Boka Darbusa da cewar wannan baƙon jarumi ya fi shi ƙarfin damtse nesa ba kusa ba, kuma ya fi shi iya yaƙi, sai ya miƙe tsaye zumbur cikin matuƙar ƙarfin hali da kuma ƙifaɗi kamar ci gaba zai yi da yaƙi, amma sai ya juya da baya ya falfala da gudu zuwa cikin daji kamar dunduniyar ƙafarsa za ta taɓo ƙeyarsa saboda ƙarfin gudun. Ko da ganin abin da ya faru, sai ɗan wada da Ziyan ya sauko daga kan doguwar bishiyar da yake kai, ya ruga zuwa gaban baƙon jarumin, ya shiga masa kirari yana cewa, ga ƙi gudu maganin sa gudu, ga mai dogaro da Allah dodon kafirai. Ko ga jin wannan kirari sai baƙon jarumin ya ɗaga wa da Ziyan hannu yana mai yi masa nuni da ya shiru. Kawai sai ya nufi cikin gidan Boka Darbusa da sauri, shi ma da Ziyan sai ya bi shi da sauri. A can fadar Boka Darbusa kuwa, bayan an shafe kusan rabin sa'a ana gumuzin yaƙi tsakanin su Yarima Lubainu da dakarun da ke cikin fadar su, su Lubainu na ta samun nasara suna ta gargadar dakarun, sai ga suka ƙarar da su gaba ɗaya. A lokacin ne suka gaji liƙis, don haka sai suka zube ƙasa suna haki da numfarfashi kamar ransu zai fita. Faruwan hakan ke da wuya sai suka ji takun sawaye da yawa daga can wasu ɓangarori na gidan da yawa ana rugowa zuwa inda suke. Al'amarin da ya matuƙar firgita su kenan, suka mimmiƙe tsaye a tsorace. Kafin su yi wani yunƙuri sai ga waɗansu samudawan dakarun mutane masu ƙiran mutanen farko riƙe da mugayen makamai suna ta tuttuɗowa cikin fadar ta gabas da yamma, kudu da arewa, su da yawa ba adadi. Nan da nan suka yi wasu Yarima Lubainu ƙawanya. Ko da ganin haka sai sarauniya Sawwara Ta yadda takobin ta dubi Sarki Darmanu da Yarima Lilwanu cikin alamun karayar zuciya ta ce, "Ai shi kenan kuma tamu ta ƙare, domin babu yadda za mu iya kare kanmu daga sharrin waɗannan dakaru a wannan yanayi da muke ciki. Babu wani ƙarfin dantse ko na sihiri zai cece mu. A yanzu duk burinmu ya rushe kuma ƙarshen rayuwarmu ya zo. Sai dai mu rungumi ƙaddara. Idan muka ce za mu yaƙi waɗannan dakaru ma za mu ɓata ƙarfinmu ne a banza ba tare da mun samu ko da nasarar sisi a kansu ba." Ko da Sawwala ta zo nan a zancenta, sai jikin Yarima Albainu da na Sarki Darmanu ya sanyi. Take shi ma Sarki Darmanu ya da takobin hannunsa, shi ma Yarima Albainu har ya yunƙura zai yi takobin nasa, sai ya fasa ya ce, Ai da daina mutu rago gwara na mutu jarumi, tsakanin mutum da sa'a da rabo mutuwa ce, don haka dole ne na jarraba sa'a ta." Yana gama faɗin hakan sai ya ɗaga takobin da sama ya riƙe ta da hannu biyu. Ko da ganin hakan sai shugaban dakarun ya bushe da dariyar mugunta ya ce, "Kai yaro, haƙiƙa ganganci ne ya kawo ku nan gidan, domin babu abin da za ku samu face ajalinku." Ko da gama faɗin hakan sai shugaban dakarun ya ɗaga hannunsa sama ya bayar da inkiyar afkawa sai Yarima Albainu. Kafin ɗaya daga cikin dakarun nasa ya wani yunƙuri, sai aka jiyo kabbara ta cika fadar gaba ɗaya. Take kowa ya waiga baya zuwa inda sautin kabbarar ya fito. Kawai sai aka hango bakon jarumi riƙe da takobinsa ya falfalo da azababben gudu. Tazarar da ke tsakaninsu da waɗannan dubban samudawan dakaru ya kai taku 20, amma duk da haka amma da ya daka tsalle guda sai gashi ya faɗo a tsakiyarsu, ya hau su da sara da suka, nan fa ya tarwatsa su, sai shi kaɗai ya zame masu guguwar annoba. Da zarar sun yi ƙora nufin su yanyame shi, sai kaga ya tarwatsa su yana filfilawa a ƙasansu da samansu tamkar katantanwa ake murzawa. Kuma duk inda ya kai sara guda sai dai ga mazaje sama da 40 sun zube ƙasa matattu. Ko da sarauniya Sawwara suka ga wannan gagarumar jarumtaka ta ban al'ajabi wacce tafi gaban hankalinsu da tunaninsu, sai suka cika da tsananin mamaki, suka zazzaro idanu, suka zuba wa sarautar Allah idanu kawai. Nan fa yaƙi ya ƙara tsamari, ya zama cewa dakarun sun fusata ainin, sun daɗa afkawa bakon jarumin ta ko'ina da dukkan ƙarfinsu, suna kai masa sara da suka. Duk da cewa daga su bakon jarumin yake, jini na feshi da fantsama, kuma sassan jikinsu na yawo a sama yana zubowa ƙasa, suna ihu da kururuwa suna zubewa ƙasa. Sai da aka shafe sa'a 2.5 ana wannan mummunan azababben yaƙi, ɗaya daga cikin dakarun bai samu nasarar ko da ƙurzanar jikin bakon jarumin ba, kuma ba su ga alamun gajiya a tare da shi ba. Ci gaba yake da gargadar su kawai, amma saboda tsananin yawansu sai ga kamar ƙaruwa suke yi. Duk wannan abu da ke faruwa, ɗan Wale da Ziyan ya shige ƙarƙashin wani teburi ya ɓuya yana morewa idanunsa kallo, kuma yana karanta addu'an neman tsari don kada tsautsayi ya haushi, domin shi a rayuwarsa ko riƙa takobi bai taɓa yi ba, ba zai iya yaƙi ko ya kare kansa. Haka dai aka cire da wannan mugun azababben yaƙi har aka sake shafe wata sa'ar guda. A sannan ne fa samudawan dakarun suka gane cewa shayi ruwa ne, domin tuni bakon jarumin ya gama kashe kaso 2 cikin kaso ukunsu. Waɗanda ba su mutu ba kuwa sun zama nakasassu, wasu sun rasa ƙafafu, wasu hannaye, wasu ma sai kaga an zabtare rabin kafaɗarsu, tsabar taurin rai ne ya sa ba su mutu ba. Ko da ragowar samudawan dakarun suka tabbatar da cewa lallai ba za su iya kashe wannan takadarin jarumi ba, kuma in dai aka ci gaba da wannan yaƙi sai ya ƙarar da su gaba ɗayansu, sai suka cika wandunansu da iska suka bar wannan waje, suka bar ragowar nakasassun a wajen. Nan take fadar ta yi tsit tamkar babu wani mahaluki mai numfashi a cikinta, kuma sai aka fara kallon kallo tsakanin bakon jarumin da sai Yarima Albainu. Shi kuwa ɗan Wada Ziyan ya fito daga inda yake ɓoye, ya tsaya a bayan bakon jarumin yana murmushi game da karkaɗe ƙorar jikinsa a sakamakon ƙorar da ta baibaye masa jiki, saboda lokacin da bakon jarumin yake yaƙi waɗannan samudawan dakaru sun ragargaje duk wani abu mai amfani da ke cikin fadar, an tashi ƙura mai yawa. Bayan an yi kallon kallo tsakanin bakon jarumin da sarauniya Sawwara, sai sarauniya Sawwara ta tako kafafunta ta matso kusa da bakon jarumi ta dube shi ta ce, "Wane ne kai, kuma menene dalilin sa ka ceci rayuwarmu?" Ko wajen wannan tambaya sai bakon jarumi ya dubi da Jan, shi kuma sai ya dubi sarauniya Sawwara ya risina a gare da cikin alamun girmamawa ya ce, "Ya ku waɗannan jarumai guda uku, ku sani cewa shugabana baya magana ba don ya kasance kurma ba, kuma ya rufe fuskarsa ba don ba shi da kyau ba, saboda wani babban sirri ne yasa yake aikata hakan, da fatan ba za ku damu ba. Ku sani cewa mu baƙi ne daga wata nahiyar daban, kuma mun zo nan nahiyar ne domin mu gabatar muku da addininmu wanda ake kira da addinin Musulunci. Addinin Musulunci shine addinin gaskiya, Don haka duk wani addini da kuke yi, walau na bautar gumaka ko rana ko wata ko aljannu, duk ɓata ne mabayyani. Tsafi shi ma shirka ne babba. Saboda haka muna kira a gare ku da ku tuba ku bar waɗannan addinai naku, ku karɓi addininmu. Ba komai ne ya sa shugabana ya ceci rayuwar ku ba face saboda ya fahimci cewa wannan boka da kuke yaƙi da shi azzalumi ne ko mushriki. Shin yanzu za ku karɓi wannan addini namu ne ko kuwa za ku bijire masa? Ko da jin wannan batu sai sarauniya Sawwara da Yarima Lubainu da Sarki Darmanu suka dubi junan suka yi shiru, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai sarauniya Sawwara ta yi gyaran murya ta dubi ɗan wada da ta ce, ya kai wannan ɗan guntun mutum. Ko da jin haka sai da Ziyan ya turɓune fuska kuma ya tari numfashin sarauniya Sawwara ya ce, ke yarinya, kada ki ci min fuska ko ki yi min rashin kunya. Ki sani cewa na haifi kamar ki, don haka bai kamata ki kira da ɗan guntu ba. Ko jin haka sai sarauniya Sawwara ta risina cikin biya ta ce, ka gafarce ni, amma ban san sunan da ya kamata na kira ka da shi ba ne. Ɗan wada da Ziyan ya ce, sunana na yanka shi da Ziyan, amma ana kirana da Abul Yazirin. Sarauniya Sawwara ta ce, daga yau na yi alkawarin da dinga kiran ka da Abul Yazirin don girmamawa. Ka gaya wa mai gidanka cewa muna buƙatar cikakkiyar hujja wacce za ta sa mu gamsu da cewa lallai wannan addini da kuka zo da shi shine addinin gaskiya. Baya ga haka kuma muna buƙatar mu yi nazari da shawara domin mu sanar da kai abin da muke ganin zai sa mu samu nutsuwa da yadda akan wannan sabon addini naku. Ko jin wannan batu sai bakon jarumin ya dubi da Ziyan ya masa zance da hannu. Da Ziyan ya dubi sarauniya Sawwara ya ce, mai gidana ya ce ya ji bayananku kuma ya aminta da duk uzurin da kuka zo da shi, amma kuma yana son ya sa abu guda biyu a tare da ku. Yana son ya san abu guda biyu a tare da ku. Abu na farko da yake son sani shine, shin me ya kawo ku nan gidan har yaƙi ya ɓarke tsakaninku da wannan boka? Abu na biyu kuma shine yana son ya san iya tsawon lokacin da za ku yanke shawara da kuma abin da kuke son ya yi muku wanda zai sa ku gamsu cewa addininsa shine addinin gaskiya. Ya ce na gargaɗe ku akan cewa ku tabbatar da cewa duk abin da za ku faɗa masa kun faɗi iyakar gaskiya. In ba haka ba kuwa ba zai sake taimakon ku ba, kuma za ku iya zama abokan gaba a gare shi. Kuma ya ce a sanar da ku cewa har yanzu fa ba ku tsira daga sharrin wannan boka ba, to in ba mutuwa yayi ba guduwa yayi, babu mamaki ma yana nan a laɓe a wani wurin yana fakon ku. Ko da zai zo nan a zancensa sai hankalin Yarima Lubainu, sarauniya Sawwara da sarki Darmanu ya gunduma ainin suka yi tsuru suna kallon junansu suka kasa cewa uffan. Kawai sai sarauniya Sawwara ta ja su zuwa can gefe ɗaya inda su baƙon jarumin ba za su ji abin da za su tattauna ba. Cikin natsuwa sarauniya Sawwara ta dubi sarki Darmanu da Yarima Lubainu ta ce, me kike ganin ya kamata mu ce da wannan hatsabibin baƙon jarumi? Kowannenmu ya ga irin tsantsan jarumtakarsa ta ban al'ajabi. Tabbas idan muka yi kuskuren yi masa ƙarya ko yaudara za mu iya yin nadama. Korajin wannan batu sai Yarima Lubainu ya numfasa ya ce, ai dama tun kafin na baro gida na ɗauki alƙawarin cewa ba zan yi ƙarya ba kuma ba zan ci amana ba, sannan zan zama mai cika alƙawari. Saboda haka idan kun amince zan wakilce ku na je na yi wa wannan baƙon jarumi bayanin komai bisa gaskiyar al'amari, kuma mu nemi taimakonsa bisa haɗa wannan allon sihiri, tunda a yanzu haka ba mu san a inda Boka Jalbusu ya ɓoye nasa allon sihirin ba, kuma ba mu san irin tsaron da ya bashi ba, bare har mu iya ɗauko shi. To amma fa akwai matsala guda ɗaya tsakanin mu mu ukun nan, babu wanda ya san abin da kowannen mu ya shirya a zuciyarsa. Babu mamaki bayan an haɗa allon sihiri ɗayan mu ya shimmaci sauran ya cutar da su ya gudu da allon sihirin don cika burin shi kaɗai, tunda dole dai mutum ɗaya ne daga cikin mu zai iya cika burinsa a lokaci guda, kuma dole sai yana tare da allon sihiri zai iya kammala sauran aikin cika burin nasa. Lokacin da Yarima Lubainu ya zo nan a zancensa sai sarauniya Sawwara da sarki Darmanu suka dubi juna, kowannensu ya shiru, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai sarki Darmanu ya ce, kai yaro, ta yaya ne za mu haɗu da mutum a yau ɗin nan rana ɗaya jal ko mu saki jikinmu da shi har mu gaya masa sirrinmu? Shin ba ka tsoron cewa zai iya cutar da mu ko kuma yi amfani da sirrin namu ya samu dami a kala? Kawai mu yi amfani da shi wajen cika burinmu, in ya so mu a tsakaninmu mu sasanta yadda kowa zai amfana. Ko jin haka sai sarauniya Sawwara ta ce, tabbas kawo da shawara mafi alheri. Shi kuwa Yarima Lubainu sai ransa ya ɓaci ya dube su bin ya ce, ni kam daga yanzu na fita daga cikinku, domin ba zan iya ba ku yadda da amanata ba, tunda har za ku iya yin ƙarya da yaudara, gwara na baiwa wannan baƙon jarumin aminci na, saboda akwai alamun cewa Zai fi ku iya riƙe amanata. Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Albainu ya juya ya bar wajen Sarki Darmanu ya nufi inda baƙon jarumin da ɗan da Ziyan ke tsaye. Ko da ganin haka sai Sarauniya Sawara ta ruga zuwa gare shi ta sha gabansa ta ce, "Haba ya kai wannan ɗan sarki, ka tuna irin halaccin da na yi maka lokacin da ka zo gare ni bisa neman taimakona, ka tuna yadda na ɗauko allon sihiri na kuma na biyo ka a cikin wannan tafiya mai haɗarin gaske don kawai na taimake ka samu nasarar samun lafiyar jikinka ka koma ga matarka kuma soyayyarka Yazirina. Idan ka tarwatsa min nawa shirin saboda cikar burinka, ka ci amanata kuma ka nuna min cewa kai ba ɗan halak ba ne." Ko Sarauniya Sawara ta nan daidai zancenta a daidai nan a zancenta, sai jikin Yarima Albaini ya sanyi kuma hankalinsa ya dugunzuma har idanun suka ɗan ciko da ƙwalla, amma da ya sake tuno da nasihar da aka bashi kafin ya faro gida ta riƙe gaskiya, amana da alƙawari, sai ya dubi Sarauniya Sawara ya ce, "Ki yi haƙuri akan faɗin gaskiya ta, sai dai ki ce na ci amanarki." Yana gama faɗin hakan ya tunkari baƙon jarumin gadan-gadan yana shirin ya isa dab da shi, sai ɗan da Ziyan ya yi sauri ya shiga tsakiyarsa ya dube shi a fusace ya ce, "Doka ta farko, ba a kusantar mai gidana don yin magana da shi. Na gaya muku cewa ba kurma ba ne ba, don haka ko daga nesa za ka iya faɗin duk abin da kake son faɗa masa." Ko wajen haka sai Yarima Albaini ya murmushi ya ce, "Haƙiƙanin gaskiya ni neman magani ne ya fito ni daga ƙasarmu." Nan take Yarima Albaini ya kwashe labarinsa kaf ya zayyade mai, bai ɓoye mai komai ba, har da batun soyayyarsa da Yazirina wacce ta haddasa gaba tsakaninsa da abokinsa Yarima Mangul, har suka yi gasar neman auren da ta hanyar yaƙar juna, ya cire wa Mangul hannu ɗaya, shi kuma ya masa asiri ya kashe masa mazaƙuta. Yarima Albaini ya cigaba da bayani akan fitowar da ya don neman allon sihiri, ya karanta shi don ya gano inda kogin Bahar Imfal yake, ya je cikinsa ya tsinko ɗan itace da za ta warkar da wannan cuta tasa domin ya koma gida a matsayin namiji lafiyayye, ya ci gaba da zaman aure da masoyiyarsa Yazirina. Lokacin da Yarima Albaini ya zo nan a labarinsa, sai baƙon jarumin da Ziyan suka ji sun kawo tsananin tausayinsa. Baƙon jarumi ya yi shiru yana tunani da nazari zuwa tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan, sannan ya dubi da zan yi masa zancen kurame. A sannan ne Sarki Darmanu da Sarauniya Sawara suka taho gare su da sauri domin su ji abin da baƙon jarumin zai ce. Da zan yi gyaran murya sannan ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa shugabana ya ce inda za ka yi imani da Ubangijin Musulunci ka karɓi addininmu, za ka iya samun lafiyarka a rana guda, a cikin daƙiƙa guda ɗaya jal ma, a cikin daƙiƙa ɗaya ma jal ka yanke wa kanka duk wahalar da ke gabanka. To amma ya fuskanci cewa zuciyarka da ta waɗannan abokan da ta waɗannan abokan gaba abokan naka tana da rauni akan yin imani na Ubangijin Musulunci, saboda kun yarda da addinin iyayenku da kakanninku, kuma kuna ganin kamar addinin naku shine addinin gaskiya. Saboda ku ga zahiri kuma ku gamsu cewar addinin Musulunci shine na gaskiya mafi inganci da daraja akan naku, shugabana ya amince zai ci gaba da yin wannan tafiya tare da ku, amma duk inda aka je zai bar ku ku jarraba ƙarfin sihirinku da na damtsanku wajen ganin cewa kun kawar da kowace irin masifa da aka riska. Sai bayan kun kasa sannan shi ya kawar da masifar taimakon Ubangijin Musulunci. Amma fa sai idan kun ɗauki alƙawarin cewa bayan an zo ƙarshen tafiyan za ku yi imani da addinin Musulunci. Idan kuma ba ku yarda ba da wannan sharaɗi, to ba zai ci gaba da bin ku ba. Kawai a cikin wannan tafiya zai zama ɗan kallo ne ba tare da ya taimaka muku da komai ba." Ko da Ziyan ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Sarki Darmanu da na Sarauniya Sawwara ya gunzuma ainihin fiye da koyaushe, suka rasa abin da yake musu daɗi a duniya. Shi kuwa Lubainu sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya dubi bakon jarumin cikin murmushi ya ce, "Tabbas ni na yarda da wannan sharaɗi naka." Ko ga jin haka sai bakon jarumin ya magana kurame da Ziyan, shi kuma da Ziyan sai ya dubi Yarima Lubainu ya ce, "Mai gidana yana murna jin bayaninka." Da Ziyan ya juya ya dubi Sarki Darmanu da Sarauniya da Sawwara ya ce, "Mai gidana ce, ke kuma fa menene ra'ayinku?" Cikin rawan murya da tuntuɓen harshe Sarauniya Sawwara ta ce, "Babu matsala, mu ma mun amince da sharaɗin mai gidanka. To amma yanzu ya za a yi akan batun allon sihirin Boka da Busa wanda muka zo nema a cikin gidansa?" To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafi, a cikin karanto maku littafin